Ya isa hujja na mukarrama shi. Ba wannan ɗaya ba, Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu shi kaɗai na sani, mutum ɗaya tilo wanda kai ina iya cewa na ƙalubalanci duk wani mai gida ya kawo man ayyukan da mai gidan shi suka yi wanda sun kai na mai gidanmu. Domin Jarma ba Bungudu yake ba, Jarma yana wata uwa duniya, Jarma yana wata ƙasa. Za a ɗauki hoto na wata matsala da ta shahi al'umma a tura mishi, mu ce muna so don Allah a taimaka mu yi gobe. Jarma ya ce ba za a yi gobe ba, a yi yau saboda halin rayuwa, mu muna iya tafiya koko. In ba shi ba, wa ka iya yin haka? Jarma za a ce mishi yau dan uwanmu bai lahiya, ya ce a ɗauke shi a je a kai shi FMC, ba specialist ba, ba General Hospital Bungudu ba, abinda ko dangin shi ba su yi mishi ba. Jarma ne za a ce mishi borehole na wuri kaza ya lalace, ya ce a tai yanzu a gyara, ba sai gobe ba, saboda matsalar ruwa mutane su ji sauƙi. Kai, idan na ce zan tsaya in ta lissaho alkhairan Jarma, wallahi tun daga first minute na wannan program har end minute na wannan program ba zai isa ba. Wannan kadai ya isa dalili da hujja na karrama Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu. Mun gina wannan foundation namu ba don siyasa ba, sai don ci gaban rayuwarmu, wanda wannan jagora namu ya yi na'am, ya ba mu ƙwarin gwiwa, ya ba mu duk gudunmuwar da ya kamata ya ba mu wurin ci gaban wannan foundation namu. Wannan foundation ya ƙirƙira abubuwa da dama, tun daga kan ƙananan yara ƙannenmu da suke karatu primary school da secondary school, wanda mu muke ɗauka da kanmu, har muka kai muna yi ga 'yan tertiary institution, wanda da mun haɗa mishi muka ce ɗan wane ko kuma abokinmu wane yana karatu wuri kaza amma ya rasa kaza, yanzu ne kana ganin alert ya ce a te a bashi. A fannin ilimin matasa, ni kaina zan iya cewa idan ana biɗa shaida na gani da ido na wanda yake tallafawa ga hidimar karatu, zan miƙe in ɗaga hannuwa na biyu ba guda ba in ce ni na isa shaida, domin ni kaina yana tallafa ta kuma ya tallafe ni ga hidimar karatu na. Matasan da suke nan wurin da yawa akwai waɗanda wallahi mu kan mu ba mu sani, sai dai su isko mu su ce mun yi ma Jarma magana ta online, mun ce mishi muna da matsala kaza makaranta, ya tura mana kuɗi. Wannan kaɗai ya ishi mu karrama jagoran mu Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu, saboda matasanmu su ƙara sani da tantancewa na wane ne Jarman Bungudu. A wannan gabar ina so in gayyato jagoranmu, babanmu kuma shugabanmu Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu. Kasancewar a Bahaushe yana cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, domin ya ba mu takaitaccen tarihi. Mai girma Jarman Bungudu, muna yi maka maraba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, sai ku yi mun afuwa, saboda a lokacin da aka ce mutum ya tashi tsaye ya ba da tarihin shi a gaban yayun shi waɗanda aka haife shi a tafin hannunsu, irin su Alhaji Musa Ahmed, to idan ba a yi sa'a ba sai ya yi makyarkyata. Saboda haka sai ku yi mun afuwa, amma dai zan yi ƙoƙari in samu composure in ba da tarihi na gwargwadon hali. Na samu bayanin a lokacin da aka haife ni a 29 January 1965, mahaifina yana mataimakin headmaster a boarding primary school Kwatarkwashi, inda su Alhaji Musa Ahmed suka yi karatu. Kuma sanannen sanin kowa ne cewa Manyan mutane irin su Ali Gusau, irin su babanmu Baba Musa Jidali, dukansu dai ɗaliban wannan makaranta ne. To ni an haihe ni a 29 January 1965. Bisa ga al'ada ta wancan lokaci, bayan na yi wata 9 zuwa shekara guda aka yaye ni, aka kawo ni wurin kakata nan fada. So daga yaye sai na zama riƙon kaka. Haka na tashi a nan fada Bungudu. Na shiga makarantar firamare. Kafin in shiga firamare, bisa ga al'ada aka kai ni makarantar Malam Zainu Bungudu. A nan na yi alif lallam haƙuri, ba su mai ara alif lallam haƙuri, har na iya karatu. To bayan na hita makarantar Malam Zainu, bisa ga al'amura na gagara saboda nisa daga gida, na dawo bakin Jakara. A nan bakin Jakara, wajen malamin bakin Jakara, a nan ma Malam Aliyu na yi karatu. To alhamdulillahi, na yi karatu dai har na sauke Ƙur'ani, wanda ga yanzu in ka ce man so nawa na sauke Alƙur'ani mai tsarki, gaskiya ba iya gaya ma ko nawa, don na san ya so 20 zuwa 30. Sannan a fannin fikihu na yi karatun ƙawa'idi, na yi ahalari. Lokacin da muke ahalari, ina ganin har yanzu in ka ce man in kawo maka shi da kai, kila har shahi 20 zai iya ce maka su awwal ma yajibu ala mukallafi tasihu imanihi summa ma'rifatu ma sulubi. To wa'annan mai so bayan na ban nan da girma na kuma Allah ya kai ni Bauchi na shekara 15. Kowa ya san Bauchi wurin karatu ne. To cikin iko Allah, Bauchi na yi karatu wurin irin su Malam Idris Abdulaziz, wanda ake takaddamar nan da shi yanzu a Bauchi. Na yi karatun Bulugul Maram wurin Malam Ja'afar Adams. Na yi karatun su balaga, na yi su nahawu, na yi su tajwidi. Da yanzu ko zan iya karatun Qur'ani, na san idigami, na san izhari, na san iqlabi, na san ihfa'i. So gwargwado dai harkar addini, yanzu haka arba'una hadis babu inda ban iya kawo shi da ka. So wannan ta fannin addini kenan. So a fannin boko kuma na yi primary a nan Bungudu Town Primary School. Daga 1970 zuwa 1977 na yi head boy Bungudu Town Primary School. Daga nan, daga 1977 zuwa 1982 na je Government Secondary School Shinkafi. A nan na gama secondary school. 82 na gama secondary school, na je School of Basic Studies, Ahmadu Bello University Zaria, inda a nan na haɗu da Dauda Lawal, shine sanin mu na farko da ni da shi. So bayan na gama School of Basic Studies 1983, Allah ya taimake ni, na yi IJMB ta zama guda, Allah ya bani nasara. Daga nan na wuce Congo, na yi digiri a accounting from 1983 zuwa 1986, Ahmadu Bello University Zaria, na samu bachelor's degree in accounting. So a fannin aiki, Allah ya taimake ni tun ina ɗalibi a makaranta 1983 na fara aiki a Savannah Bank, irin abin da ake vocation job. So 1983 na yi aiki a Savannah Bank, 1984 ma na yi aiki a Savannah Bank. So har na ƙare, bayan na ƙare digiri nawa 1986, na je jihar Cross River State, lokacin ba a yi Akwa Ibom ba, na yi NYSC. Na gama NYSC 1987, na dawo a jihar Sokoto, aka ɗauke ni a matsayin accountant a ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. So na yi aiki a matsayin accountant 1987 zuwa 1988 a ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Daga nan sai na koma aiki a federal government, shi ma a matsayin accountant a Industrial Training Fund, wadda ake cewa ITF. So na yi aiki a matsayin accountant a ITF Sokoto Area Office har zuwa 1989. Daga 1989 ɗin nan zuwa November, sai Allah ya bani aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin UNICEF. Na je na zama accountant a office namu na Bauchi, wanda yake kula da jihohi 10 na arewa maso gabas: Taraba, Adamawa, Yobe, Borno, Jigawa, Kano, Plateau, Nasarawa, Bauchi, Gombe. So ina matsayin accountant a wannan zonal office. So na yi aiki a Bauchi tun daga 1989 har zuwa 2004.
Daga nan sai Allah ya bani wani mukami, aka appoint ɗina a matsayin manager na United Nations House a Abuja, wannan wanda aka yi bombing. Lokacin da aka yi bombing gidan nan 'yan Boko Haram, ma'aikatan da suke aiki karkashi na mutum shida aka kashe. Ina Indiya lokacin, na yi kukan wannan rashi. So na yi aiki a matsayin manager na United Nations House a Abuja daga 2004 har zuwa 2009. 2009 sai na samu aiki zuwa India a ƙarƙashin UNICEF, shi ma a matsayin operations manager. So na je India, na yi shekara 5 a wata jiha da ake ce ma Bihar. Kowa ya san India suna da mutane wajen biliyan 1 da mutum miliyan 200. Su wannan jiha guda ce na yi aiki, wata jiha wadda suna da mutane wajen miliyan 265, jiha guda ce ta Najeriya yawa. So na yi aiki na a matsayin operations manager daga 2009 har zuwa 2014. So daga nan 2014 sai na samu aiki zuwa Jordan, aka bani makamin operations manager mai kula da risk da and compliance. Wasu abubuwa sai kuma afuwa yadda ba zai iya fassara su da Hausa ba, mai kula da ƙasashen Jordan da ƙasar Palestino. So na je ina zaune a Jordan, aka bani kuma visa ta ƙasar Isra'ilu. Duk wata 3 in je Palestino a Jerusalem da su Gaza da su a Jericho, in yi aiki kamar sati 3 in dawo. So ina aka wannan mukami har zuwa kusan shekara 5. Daga nan aka ɗauke ni aka mai da ni Yemen. Na je Yemen, shi ma ne shekara 1 da rabi. Na dawo aka sake challa ni, na je Papua New Guinea, can kusa da me ake ce mata, can dai kusan ƙarshen duniya. Shi ma na je na yi wasu watanni. Aka dawo da ni, aka bani manaja na kula da yankin Syria da yake hannun 'yan tawaye. Aka tura ni wani gari can tsakanin border Turkey da Syria da ake ce Gaziantep. Shi ma na je can na yi manaja mai kula da sashen Syria da yake hannun 'yan tawaye. Ina manaja yau in Assad ya je bombing wani wuri a Syria, ni nake da haƙƙin in an fashe pump mai ba da ruwa, kwana 3 zuwa 2 na mayar da ruwa domin a ci gaba da ayyukan agaji na rayuwar ɗan adam. So ina cikin wannan sai aka dawo aka bani wani mukami wanda aka bani na zama regional operations manager na Middle East and North Africa, wanda yake kula da ƙasashe 16 na ƙasashen Larabawa irin su Iraki, Algeria, Tunisia da sauransu. So na zo na riƙe wannan mukami shekara 2. Daga nan kuma sai aka ga saboda ƙwarewar da nake da ita ta irin aiki a wurare masu a hatsari irin waɗannan, bisa ga koyo da muka samu daga babban yayana su Musa, Alhaji Musa Ahmed, sai aka ɗauko ni aka challa ni zuwa Afghanistan. Yanzu maganar nan da nake maku, ni ne operations manager mai kula da risk and compliance na UNICEF a Afghanistan. So wannan takaitaccen tarihi na kenan. Bayan digirin da na yi a Zaria, na je na yi masters in business administration, kuma Allah ya taimake ni dai duk wasu inda ake karatu a duniya. Na je Harvard University, na yi wani karatu a management. Na je INSEAD a France, shi ma na yi wani karatu na koyon tsarin shugabanci da management. So gwargwado dai, alhamdulillah. So kamar yadda suka faɗa kuma, al'amari na kula da demokuraɗiyya, babban yayana da yake nan ya san aikin mu aƙida ne. Duk wanda yake a United Nations, koyon da za a maka shine democracy and human rights. So mu wani al'amari a jininmu yake, ko da ba za mu shigo siyasa ba mu yi takara, so ba bai da za a mai zanne mu ƙyale mu ga abubuwa suna ta yana demokradiyya ba tare da mun tura albarkacin bakinmu ba. Saboda haka sanannen abu ne cewa tun daga lokacin Mamuda har zuwa yanzu, duk inda na ga ɓangaren da akwai gaskiya, to za ka gana na karkato in sa ƙarfina, in sa dukiyata gwargwadon hali na tabbatar da cewa an samu inganci wajen shugabanci da kuma tabbatar da demokradiyya. So a wannan ne zan takaita tare da fatar cewa Ubangiji Allah Ya ƙara ba mu rayuwa mai inganci, kuma ya ƙara ba mu iko na a taimakawa na kawo ci gaba. Kuma da kenan samari, Ubangiji Allah ya ba ku ɗaukaka da daraja wadda ta hita mu. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Abubuwan da zan faɗa da dama an riga an faɗe su, amma ina so in takaita akan aƙidar da an riga aka aza. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake son in nuna a nan, gaskiya Jarma mun san juna ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda ya ce an haife shi a Kwatarkwashi. In fact, wallahi babansa da mamansu babu irin taimakon da ba a yi mana ba, sai abincin da na ga dama nake ci. So abin gada aka ce ma spoiled child. So wallahi gaskiya alhamdulillah, shi mutum ne wanda ke ƙoƙari ya ga cewa ya yi abu da kansa da kansa, kuma duk wanda yake ƙoƙari ya yi abu da kanshi, za a ga cewa gwargwado Allah yana ƙara ɗaukaka shi. Irin duk wuraren ga da ya zauna, in ya tsaya ya ce ya bi ta wasu hanyoyi waɗanda ba daidai ba, wallahi bai kaiwa can. Duk wanda zai aiki ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, kowane sashi nata, wallahi sai ka tsare gaskiya. In ka nuna kai abin nan nasu abin duniya kake so, to sunanka zai zama tarihi. Don duk yadda za a yi za ka bari cin huska wani ko cin mutuncin wani, manta da wannan. It will not happen, it will not be accepted. So ina farin ciki da cewa gashi ya yi foundation, kuma nakan gaya mai da cewa shekaru suna ɗaya da shi ƙwarai da gaske, don da duka bai wuce shekara kila ko 60 haka, ko 61 ko 62. To ko kahin ya bar aikin Majalisar Ɗinkin Duniya, I'm sure yana da wajen shekara 8 nan gaba. So irin wanga foundation yana da amfani, don wata rana mutum bai san abin da aka gobe ba. Me zai hana wata rana ya ce yana son ya zama gwamna na wannan jiha, ko ya ce yana son ya zama? So duk abin da za a yi yanzu, ku dibi abin da ya fara, irin mutanen da ya taimaka ma gwargwadon hali, irin wannan taron da muke yi. To gaskiya in ya fito da wata rana da cewa yana son shi wani abu, ya kamata a goya masa baya. Ku kuma ni maganganu na gare ku koyaushe, maganganu na gare ku koyaushe cewa har dai ku samari, samari ku yi ƙoƙari ku samu abin yi da kanku da kanku. Samari, ku samu abin yi da kanku. Kuma ita gwamnati, ina kira ga shi sabon gwamna yanzu, duk abin da za shi a yi ƙoƙari a taimaka ma samari. Wallahi ƙasarmu ta Najeriya muna da yara waɗanda ba sa a makaranta, waɗanda ba sa a makaranta sun yi miliyan 20. To kuma in gaya maku, nan Zamfara, Zamfara na ɗaya daga cikin waɗanda jihohin da suka fi kowace jiha yawan yara ba su da aikin yi, ba su da aikin komai, zanne gida ɗaya ke. Wasu ma har sun yi digiri amma ba aikin, wasu sun yi har digiri na biyu ba aikin. To balantana wanda ma bai yi firamare ba. So ina roƙonku don Allah don Annabi, ku yi ƙoƙari a koyi sana'a ko yaya ne. Na biyu, shawarar da nake badawa, don Allah don Annabi, mata a rinka ba su dama irin wannan taron. Na ga mata na amma ba su da yawa. Mata nan gaba, nan gaba, ko kun so ko mun so ko ba mu so ba, sun yi yawa a duniya. Za ka ga da cewa kila akwai namiji guda, amma kila akwai mace biyar ko shidda, wasu wurare, wasu ƙasashe har tara. Ko wani namiji guda akwai mace tara. Don haka su shiga makaranta, su yi karatun Ƙur'ani, su yi karatun boko, zai zama ya zama kamar wajibi ne, ko su koyi wasu sana'o'i. Kada ko shi Suna can daga baya ko daga gehe.
Mu da sauran 'yan uwa, muna muku barka da zuwa. Zan fara da isar da saƙon mai girma sabon gwamnanmu, Dr. Dauda Lawal. Za mu fito da wani tsari da zai supporting wannan kira da muke da matasa na a samu abun yi. In skills acquisition ne za mu yi, in menene duk dai wutin ko za mu tunanin da yadda za mu yi. Za mu tunanin za mu hito da wani ɗan tsari wanda daidai dai kurji dai wanda bai taka bai hi ƙarfin mu ba, wanda ya zo genuinely yana neman a taimaka mishi, kuma mun tabbatar da cewa a wannan zai je wani abu ne wanda zai amfane shi, amfani uwayen shi da mutanen gari. To insha Allah za mu shiga ciki. Ina sake godiya. Masha Allah, salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su daɗa tabbata ga manzon tsira, Annabin Rahma, Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma, ainihin kakana kuma uba, sannan kuma jagora, dattijo mai halin dattako, dattijo mai son ci gaban al'umma da wannan ƙaramar hukuma da jiha da ma ƙasa baki ɗaya, Alhaji Musa Ahmad Bungudu, wanda yake a wannan wuri. Mai girma Jarman Bungudu, wanda shine makasudin haɗuwarmu a wannan wuri. Mai girma Gamjin Bungudu, manyan-manyan 'yan siyasa na gida da baƙi, 'yan uwana matasa, ainihin shugabanni na wannan ƙungiya da membobi, majami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga farko, ina fara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani ikon halartar wannan wuri kamar yadda ainihin aka gayyace ni. Na samu goron gayyata daga ainihin shi wanda za a karrama. Na kuma karɓa wannan goron gayyata ba saboda komi ba, saboda sanin halayyar shi da irin gudunmuwar da ya basuwat da kuma manufofin shi ga ainihin wannan jiha da kuma rawar da ya taka musamman ta ƙarƙashin wannan ƙungiya wadda take ƙoƙarin karrama shi yau. Alhamdulillahi, an yi siyasa a jihar Zamfara a tsakanin jam'iyyar APC da PDP, wanda ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma wanda yanzu haka na zo wurin a karrama shi ɗan jam'iyyar APC ne, amma kuma a ɗan PDP ta ɓangaren neman ci gaban al'umma da wannan jiha. Alhamdulillahi, kamar yadda na soma, da Allah saurara. Jarman Bungudu ɗan siyasa ne, amma kuma bai ainihin ɗauki siyasar a matsayin aƙida ta dole sai ɗan jam'iyyar shi ba idan ana magana governance. Mutum ne da yake da aƙida ta son ya ga ana shugabanci da mulki na adalci na gaskiya ba tare da la'akari da jam'iyya ba ko kuma aƙida. Wanda wannan abun shine ya ƙara sanya mini shauƙi da sha'awar shi musamman a matakin wannan ƙungiyar, kamar yadda na so ma faɗa, irin yadda ya ƙoƙari wurin biya ma ɗalibai ɗiyan talakawa makaranta, wanda kowa ya san halin da ake ciki yau ga taɓarɓarcewar ilimi ga wannan jiha tamu. Haka kuma ta ɓangaren sana'o'i, amfanar da al'umma ta ɓangaren samar da lafiyayyun ruwan sha, magudanan ruwa, gyaran masallatai da abubuwa barkatai ga sunan. Wanda na san wasu abubuwa da ya yi ta yi na alkhairi wanda ba abin sha'awar shi ba ne na a bayyana, domin wasu sun sha bayyana wa yana hana su, muna ji mu kuma muna hana shi na cewa a bar su su ci gaba da faɗi tunda ba shi ya nema ba, ladar shi har yanzu tana wurin Allah, kuma sauran al'umma sai su koyi da su. Alhamdulillahi, na san wasu kila za su yi mamakin appearance ina a nan. Ba abin mamaki ba ne, saboda lokacin siyasa ya riga ya yi, an gama, Allah ya hukuncin shi. Jihar Zamfara ba ta NAPC ba ce, ba ta NPDP ba ce, ta kowa ce. Amma lokacin da ake nema Ana so kowa ya jajirce ya yi tsakanin shi da Allah, kamar yadda muka jajirce muka yi APC tsakaninmu da Allah, kuma kamar yadda kuka jajirce kuka yi PDP tsakaninku da Allah. Allah ya ba mu shugaban ƙasa a matakin APC, Allah kuma ya ba PDP gwamna a matakin jiha, wanda duka waɗannan abubuwa Allah ya yi su a ƙarƙashin addu'o'in da mun kai na cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. So muna kyautata musu zato cewa su ne alkhairin gare mu. Saboda haka lokaci ne yanzu da suke buƙatar addu'a, ba adawa ta siyasa ba. Lokaci ne suke buƙatar shawarwari da abokan aiki na gari domin a gina ƙasar da jihar da ƙananan hukumominmu da duka watsinmu. Fatanmu Allah shi haɗa kawunanmu. Kuma kamar yadda shi mai girma Gamjin Bungudu ya yi bayani, a al'amarin siyasa, siyasa a duniya ake yin ta ba lafira ba. Matasan da suka taimake ku, yanzu ne lokacin da ya kamata ku taimake su. Ko da an ce mutum shi je ga harkar kasuwa, kasuwa za ka je in kana da abun kasuwanci da kuma ilimin kasuwancin. A yi ƙoƙari a ƙarfafa harkar skill acquisition, a yi training matasan nan waɗanda suka ba da gudunmuwa, kamar yadda bayananka sun ka tabbatar cewa akwai runhuwar da akwai ma mutum 20, akwai runhuwar da kila take da mutum 10, ga su nan dai ko ina. So a siyasance waɗanda suka ba da gudunmuwa an san su. Idan damammaki sun zo, don Allah a ja su gaba gaba a ba su dama, su kuma ku zama mutanen gari. Wanda yake kwamishina yau, da wanda yake special advisor, da wanda yake riƙe da wata kujera, da wani wanda aka mu'amalar kwangila da shi, da bai yi ilimi ba ya zama mutumin kirki, ba ya zama abin da ya zama. Saboda haka babu wani ci gaba gare mu matasa idan muka ci gaba da ta'addanci ko kuma goyon bayan ta'addanci. Allah ya saka ma mai martaba da alheri. Baya wannan wurin, amma kusan duk wanda ya san yanayin da muka saba siyasa ya tabbatar da cewa wannan zaɓe da ya gabata gwargwado an tsaftace shi ta fuskan jaye ta'addanci a cikin shi, wanda mai martaba ya taka rawar gani sosai a cikin wannan hall din ya tara mu. Da kila chairman na APC na karamar hukumar mulki ta Bungudu yana wannan wurin, zai tabbatar duka jam'iyyun ya tara ya muna tambaya na cewa mi a amfanin ta'addancin, mi a ribar da za mu ce in mun cutar da 'yan uwanmu ko kuma mun lalata tarbiyyar matasanmu. Alhamdulillahi, an samu sanity sosai, an yi zaɓe ba tare da cire ma mutane hannuwa ko kafafuwa ba kamar yadda an ka saba baya. An yi zaɓe ba tare da wani ya rasa rayuwar shi ba, kuma Allah ya yi hukuncin shi, kuma mun san Allah ba shi kuskure. Allah shi ƙarfafa ma shugaban ƙasa Tinubu ya tsaye da duga-dugan shi akan gaskiya. Allah kuma ya taimaki mai daraja sabon gwamna a ainihin Dauda Lawal Dare, ya ƙarfafa mashi abin da yake gudu, Allah shi maganin shi. Allah ya dawo mana da zaman lafiya da wadata arziki. Duka 'yan majalisunmu, daga sanatoci, 'yan majalisu na tarayya da na jiha, duka Allah ya taimake su, ya ƙarfafa masu, ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora masu. Wayanda kuma za su zo su ja ragwamar riƙa masu wurin samun nasarori, su ma Allah ya ba su ikon zaɓen mutane na gari ya kuma taimaka musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina so in amfani da wannan dama in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halatta wannan ainihin taro na karrama ainihin ɗaya daga cikin jagororinmu na Bungudu Local Government, wato mai girma Jarman Bungudu, babanmu kuma kaka gare mu, Baba Musa Ahmad, muna ma barka da zuwa, da sauran dukkanin ainihin manya-manyan shugabanni, mai girma Gamjin Bungudu, duka muna muku ainihin barka da zuwa, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya muna jagoranci baki ɗaya. Alhamdulillah, kamar yadda jawabai suka gabata na abin da ya shahi matasa, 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 wannan wato bayani da ake yi bayani ne mai kyau, wanda tsakani da Allah a matsalolin da muke fama da su ba su wuci ainihin matasa ba. Matasa mu ne ake amfani da mu wurin ganin cewa a ainihin an kama wani buri tsakanin da Allah. So wajibi ne gare mu mu tsaya mu yi ma kanmu karatun ta natsu, mu tsaya mu natsu, mu san abin da ya kamata. Kada mu ya kasance ana amfani da mu ana cin zarafin al'umma ko ana cin zarafin mutane tsakani da Allah. So therefore mu tsaya mu yi tunani, mu ainihin tsaya mu nemi sana'a, domin sana'a abu ce mai matuƙar muhimmanci. Duk abin da kake yi, ko siyasa kake yi, ya kasance kana da sana'a, to insha Allah ta'ala za ka ga ana girmama ka, kuma za ka ga gwargwaro al'amuran kana ta da su cikin tsari da abin da ya kamata. Amma in ya kasance baka da sana'a, kawai ka tsaya siyasa nan kake yi, kullum ba kanan, kullum ba kanan, kullum ba kanan, to ku sani wa wata ran sai an gaji da kai.
Duk yadda aka ɗauka ana baka, wataran sai an kai an ce wane ya kamata ka tsaya kai bakanka tanadi. So therefore maganganu ne masu kyau wa'annan wa'anda shugabanninmu suke faɗa muna. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kula don Allah. Da ƙarshe kuma ina mu kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya muna jagoranci baki dai. Allah subhanahu ta'ala ya mashi wannan jagora, sabon gwamna, ainihin jagoranci na alkhairi. Allah kada ka bashi da dubara tai. Allah ka shiga cikin al'amura ne ka taimake shi, ya ba shi ikon ainihin tafiyar da ainihin adalci cikin al'amura ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad Mahadi Rabi'u shine matashi na ƙarshe da zai yi jawabi. Bayan wannan akwai jawabi daga bakin kwamarora 'yan gwagwarmaya waɗanda sun ka shiga sun ka hita sun ka rubuta an haka masu an ka kulle sun ka yi addu'a sun ka hito don ba ko sisi. Zai yi amfani da wannan dama in kira ɗaya daga cikin jagororin 'yan social media na ƙaramar.
Waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗe su ba, da honorable mu da owayenmu. A mu 'yan media mun sha gwagwarmaya, so kuma mun ɗauki cewa wannan a matsayin jarabawa tamu, so kuma Allah ya ba mu iko mun canyi. A babana Jarma, mun sha kwamiti mu 'yan media mu yi magana mu ce ga abin da muke so, sai ya ce a'a, ₦10 kuka so, amma ga ₦5, ku je ku biɗi saura. Haka ya koya mana ma mu haɗa abu bai sani ba. So lokaci ya yi yanzu da ba jaye-jaye za a yi mana ba, da wanda ya yi jam'iyyar shi ta APC ya tsaya can ya abi shi. Mu a mu da Dauda, a mu da Dauda mu, a mu da Dauda mu, mu ci Dauda mu, saboda Dauda mu kyauta mun kai shi, a kyauta mun kai Dauda. Don haka don Allah duk taron da za a yi, uwayen gidanmu da kakanninmu, mu tsaya mu yi abinmu, mu ci Dauda mu, mu ci more mu. Mun yi gwagwarmaya, student ne, akwai student daga cikinmu, akwai kuma waɗanda an ta gwada su da karatun bai yiwa. So don haka don Allah kowa a dubi field ɗin da ya ka iyawa a taimake shi, domin mu san yadda za mu kare media ce an ka ta kai. Don haka don Allah muna roƙo, idan an ka zo ga kowace hidima, ku taimaka ku jeho mu mu da ka rubuce-rubuce can sama, domin muna da bakin da za mu mayawa. Jiya a taƙaice wani ya ce min an ce babanka Jarma zai yi walima. Ni ce i zai yi. Ni ce mai to, ya ce min to da ya yi mi. To da ni fara lissafa mai sai hita ma Facebook ɗin sai kira ni. Wallahi ni ma nan abokina shi ya baya mai scholarship, ya maimi ya yi maimi ta ƙungiyar foundation ɗin shi. Ni ce to kai dan uban haka ka sha mana kai da magana a yau. So don haka don Allah taimaka mana. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manya-manyan baƙinmu, uwayenmu, shugaban wannan ƙungiya, membobi da 'yan uwana mata da matasa, ina ma kowa barka da zuwa wannan wuri. Assalamu alaikum. To, bisa ga jawabin da anka neme ni, ban riga ni shirya ba, amma duka jawabin da kowa yi da abubuwan da anka gabatar, mun ji ci gaba na matasa kuma an kawo mata, alhamdulillah. Amma muna son a ƙara ba mu dama mata da ci gaban da muka fatan mu samu, domin mun ba da gudunmuwa ta musamman sosai, wanda Jarman Bungudu ma ya san da haka. A ƙarƙashin ƙungiyata ta Al-Ihsan Foundation mun ba da gudunmuwa ta musamman akan wannan tahiya, kuma ba don jam'iyya kaɗai ba, kamar yadda ya faɗakar da mu, don ci gaban al'umma. Mun yi wani aiki na mobilizing na mata da matasa mata akan ci gaba, kowa ya tsaya ya fahimci me ya kamata ya dosa na ci gaban rayuwar shi da addinin shi da yaran mu ƙanana masu tasowa. To haka wannan tahiya ta wannan siyasa ta kasance. Muna fata kuma a tuna da wayannan matan da wayannan 'yan gwagwarmaya wayanda sun ka ba da haɗin kai, ba wai don a ba su wani abu ba, a ba su ci gaban nan da suka buƙata na ayyukan yi, sana'o'i, Wani taro haka, wani yana ma buƙatar taro ya samu wanda za a kawo shi ya ƙara ilimi, ya ƙara wayar da kanshi, amma ba a jawo mata ciki sai waɗanda suke da dalili. To muna fata game da manuhohin da aka wannan gwamnati da su waɗannan matasan namu da waɗanga uwayen namu, a jawo mu, a jawo mata, a kawo su cikin wannan tahiya kuma a ba su ci gaba. Sannan muna da ƙungiyoyi na marayu waɗanda shi a babban aikin da muka yi, wanda har yanzu ba mu kai inda muka so mu kai ba. Kamar yadda kowane babba yake wurin ga ya san da zaman cewa akwai Al-Ihsan Foundation wanda muka ɗaukan nauyin marayu da 'yan gudun hijira, muna sa su makaranta, muna ba su kulawa ta term to term. Akwai yara ma 100 da mun ka dawo da su daga cikin makaranta, dalilin rashi ba su da za su yi, naira 30 ta PTA ta hana su zuwa makaranta. Ƙungiyar Al-Ihsan Foundation ita ce ta ɗauki nauyin wayannan yaran ƙwara 100, ta haɗa da yara 100, sun ka zama yara 200, wanda Emiyan Bungudu shi ya jagoranci wannan tahiya tamu. Mun ka sa su sun ka samu ilimi, kuma har yanzu suna nan bisa gan tahiyan nan. Yanzu haka muna da yara 60 wayanda sun ka ƙare, ba su da wanda zai sa su makaranta, kuma mu ba mu da zarafi don mun yi iyakayin mu. Sannan mutane da shugabanninmu mun yi yawo inda ya kamata a kawo mana ci gaba ga waɗannan yara. Har yanzu akwai yaron da ma jiya jiya ya zo yana kuka, yana biɗa a taimaka mai, yana so ya wuce secondary, har yanzu bai wuce ba. To wannan ci gaban muna neman shi, muna neman shi ga matasa, muna neman shi ga yara ƙanana, muna neman shi kuma ga al'umma baki ɗaya. Na yi amfani da waga dama ne isar da wannan saƙon ga uwayenmu, shugabanninmu da mu kanmu matasa. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mana hannu kuma ya sa ma wannan gwamnati da waɗannan shugabanninmu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. All protocol duly observed. Kasancewa ta principal ta GDSS yanzu Bungudu, na dawo gida. Can da na san ka san da a Kwatarkwashi, amma yanzu na dawo gida. So all in all, na ji dukkan bayanai, na kuma yi congratulating ɗin shi mai girma Jarma, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na ji dukkan gwagwarmayar da ya yi game da ilimi da kuma ci gaban ɗan adam, wanda yake a matsayin principal muna tafiya zo in zo da shi. Dukkan wani bayani da ya yi bayani ne na wanda ya shahi ilimi, domin sai da ilimi aka komi. So babanmu Alhaji Musa Ahmad yana nan, akwai lokacin da ya taɓa kai man ziyara lokacin ina GDSS Bungudu. Ya ba da matuƙar babban rawa game da wani abu muhimmi wanda yake ya tallafa ma rayuwar wasu yara 160 da wani abu. Admission ya tallafa da dukkan abin da suke buƙata, domin ya yi mamaki a ce akwai wasu waɗanda ke gida. Na mai ɗan bayani na ce amma har yanzu akwai wasu waɗanda suna gida amma ba su da halin towa, ba uniform, ba littafai, ɗan abin da za a ba su a yi admission babu shi. Ya ce dukkan su a ƙwalƙwalo su, a nemo su duk inda suke, shi zai sa a ba su admission kuma shi zai ɗauki nauyinsu. So muna godiya, Allah ya saka da alheri. Har yanzu yaran nan suna nan cikin makaranta kuma suna ɗaukar karatu. Amma abun ban takaici, tun daga lokacin nan ba mu sake samun irin tallafi irin wannan ba. Yanzu haka yau na yi admission na yara kusan 10. Think of it, yanzu muna third term.
Ƙarshen lokaci, ƙarshen zango na JSS 1 to 3, from SS1 to SS3, sun ƙara shekara kenan, amma ga wasu sun taho yau an yi musu admission. Me yasa? Na yi tambaya, suka ce wallahi ba hali, ba hali ne. Na ce ko ba hali, mu ba uniform ne abu mai mahimmanci ba, yaro ya zo makaranta shine abu mai mahimmanci. Ku kawo shi makaranta, za mu bi yadda za a yi a samun mai uniform a kuma ba shi admission insha Allah. So wannan foundation an yi kamar gaman katar da cewa na san da ita yanzu, domin tsakani da Allah ban san da ita ba sai yau. So ina fatan za ta tallafa mana game da admission in every year, both in junior and the senior secondary school. Har yanzu akwai su da yawa waɗanda ke zaune gida, wallahi ba su da halin zuwa makaranta, ba uniform. Kwanakin baya mun samu tallafin uniform, kuma alhamdulillahi suna nan. Duk wadda ba ta da uniform muna kiranta mu ba ta uniform. Aƙilu Dama Foundation suka kawo mana tallafin uniform. So yanzu muna jiran wannan foundation mu ga irin tasa rawar da zai taka. Abu na ƙarshe, kai haƙuri, malami in ya fara sai a hankali. Abu na ƙarshe, muna son mu yi what is catch them young. Catch them young in the sense that idan an ce yanzu matasa su kawo kayan su da suka gama karatu, certificate da sauransu, idan ba foundation, wallahi ko ka kawo kayanka ba za a iya sa ka inda a daidai a saka ba. Amma muna da yaran da they are well to do, suna iya duk abin da aka buƙata su yi. Kwanaki akwai lokacin da Bungudu ta zama second a Abuja. A Abuja mun kai yara 'yan primary school sun zama second. Aka dawo aka yi biki, aka yi komi, aka yi celebration da sauransu, aka ba su 'yan kyaututtuka, aka yi musu alkawalin scholarship domin yaran nan su cika gururukansu. Wallahi abun ya zama tarihi. Shiru. Har yanzu yaran nan they are hanging in schools inda ba daidai su zama cikin schools ɗin nan ba. In talent ɗinsu ma ya fara zama ya rage. So wannan foundation ina yi mata tuni da cewa muna da what we call the Catch Them Young, da sa su cikin shirye-shiryenta. Insha Allahu za mu ba ta goyon baya yadda kuka tsammani. Alhamdulillah.
Social committee na wannan foundation namu, kuma wannan foundation yana wa'annan shirarwa daban-daban. Sakamakon haka, ni Comrade Basiru Usman Mai Turare Bungudu, chairman na Jarman Bungudu Foundation in Support of Gamjin Gusau 2023, na sama wannan kwamiti naira 2,000 domin a ƙara tallafa ma ƙannenmu domin su ci gaba da karatu. A kamin mu ci gaba, kamar yadda na ce an bani albishiri, jawabi da Malama Zulaiha ta yi da kuma jawabi da principal ta yi akan yara 'yan makaranta, mai girma babanmu, kakanmu, Alhaji Musa Ahmed Bungudu ya ce idan an tashi daga nan su te su zauna da shi domin a ɗauki nauyin waɗannan yara. Allah ya saka mishi da mafi alkhairi. A kamar yadda na faɗa, uwayenmu ma. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yanzu bayan garrama baba da wannan kyauta, za mu ba da wannan award ga mai girma babanmu domin ya gabatar da shi ga mai girma Jarma. Ku dan ba da wuri nan su ga. Ku dan ba da wuri da Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Za mu kirawo Hajiya Aziza da kuma Malama Balkisu Muhammad domin su taho a ba da wannan karamawa tare da su. Iyayenmu mata, Hajiya Aziza da Malama Balkisu Muhammad.
Hajiya Aziza Malama Balkisu Muhammad. Da Allah a bada wuri na baya su gani, 'yan social media a yi keeping side. Za ku matsa ci. Masha Allah, kamar yadda kuke gani, kyautar karramawa ce da jinjinawa ga jagoran wannan gidauniya, shugabanmu, babanmu, malaminmu, Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu. Award of Excellence proudly presented to Dr. Abdulkabir Yahaya Kewaye Jarman Bungudu in recognition of your contribution, effort, hardworking, gentleness and tireless service towards educational, sport, social welfare and humanitarian service for the betterment and achievement of our association and entire people of Bungudu local government. Congratulations, sir.